Tuna wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fuu. To ni ayi ga Allah tokkoya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da wannan muhadara mai albarka wacce muka saba gabatarwa da Asabar ɗin ƙarshen wata, wanda ita ce muhadara ta 17 a jerin gwanon muhadarar da muke gabatarwa. Muhadarar mu ta wannan wata mai taken abubuwa masu halakarwa, musamman wasu daga cikin zunubai da kuma ayyuka da suke halakar da mutane. Za mu ji waɗannan abubuwa ne. Muna 7 ga watan Rajab, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 12, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Wannan muhadara tamu ta yau ta ƙunshi abubuwa guda huɗu a taƙaice. Abu na farko, za mu ji me ake nufi da abubuwa masu halakarwa a harshen Larabci da kuma istilahin shari'a wajen malamai na Musulunci kenan. Abu na biyu, za mu ji haɗari daga cikin haɗarin abubuwa wanda suke masu halakarwa a rayuwar mutane. Abu na uku shine abubuwan da suke halakarwa, za mu lissafo su da kuma bayani a kansu insha Allah. Abu na huɗu shine kariya daga abubuwan da suke halakarwa, wani hanya za mu bi don mu kare kawukanmu daga afkawa cikin waɗannan abubuwa masu halakarwa. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Saboda haka, insha Allahu, abu na farko a cikin muhadarar mu ba tare da ɓata lokaci ba shine ma'anar abubuwa masu halakarwa. In aka ce almubiqat ko almuhlikat da ana faɗa, luga shine jam'u mubiqa wa hiya min alfi'li wa baqa, bi ma'ana halaka. A Larabci idan aka ce almubiqatu, abin da yake halakarwa shine daga fi'ili wa baqa, shine abin da ma'ana abin da ya halakar ke, abin da ya halakar. Kuma ana itilaƙin wannan kalma akan cewa shine duk abin da yake afkar da ma'abocin wannan abun ko kuma wanda yake aikata wannan abun, yana afka shi cikin halaka, domin ana cewa aubaqahu zambuhu ai ahalakahu kenan. A Larabci ana cewa zunubinsa ya halakar da shi. Ai almubiq qad ta'ani aidan almuhbisu aw sijin. A Larabci ana iya cewa da almubiq shine wanda aka tsare shi, almuhbas kenan ko almuhbis, wanda aka tsare shi, ko a sijin, kurkuku kenan, gidan yari. To ana cewa yana iya ɗaukar wannan ma'ana.
A taƙaice, abin da ake nufi da abu mai halakarwa shine abin da yake halakar da ma'abocinsa ko yake kai ma'abocinsa zuwa ga abin da zai halakar da shi. Wannan shine a ɓangaren harshen Larabci. A istilahin shari'i, a wajen malaman shari'a, abin da ake nufi da abu mai halakarwa shine kaba'iri alkaba'ir muhlikat, manyan zunubai wanda suke halakarwa. Su ne zunubai manya-manya wanda suke sanya ma'abocinsu, suke sa ya cancanci halaka a rayuwarsa ta duniya ta hanyar a yi masa hukuba, da kuma a lahira ta hanyar a yi masa azaba. Wannan su ne mubiqat, abubuwa a istilahin shari'a. Duk wani babban zunubi da yake halakar da ɗan adam, wanda zai sanya ma'abocinsa ya cancanci a yi masa hukuba a duniya, kamar mai shan giya, kamar shan giya, kamar zina, kamar sata, kaga suna daga cikin almubiqat, abubuwan da suke halakarwa a duniya. Wanda ya sata za a kama shi a yi masa hukunci, in ya kai nisabi a yanke masa hannu. Mai zina, wanda ya zina mara aure, a yi masa bulala 100, a tsare shi shekara guda. Wanda ya taɓa aure a yi masa rajamu, a jefe shi da duwatsu. Kaga su ne suna daga cikin abubuwan da suke muhlikat kina, almubikat, abubuwa masu halakarwa wanda suke sa ma'abocinsa ya cancanci a yi masa uquba tun a duniya, a yi masa hukunci, a lahira kuma a yi masa azaba, kaman ita shan giya ko caca ko zina ko sata. Duk Alƙur'ani da hadisai sun yi magana akan wannan, cewa wanda yake yin wannan a ranar alkiyama yana da azaba mai tsanani, kamar da aka ce la yadkhulul janna aqun wala mudmi, amana mudmin khamr, ba zai shiga aljanna ba mai saba wa iyaye ko mai dawwama shan giya. Kaga hadisi ya tabbatar da cewa wanda yake tsawon rayuwarsa yana shan giya, aljanna dai ya shige ta salin alin ba zai shige ta ba. Aljanna ya shige ta karan farko ba zai shige ta ba. Dole sai ya sha wahala ko da zai shiga, sai an azabtar da shi adadin wasu shekaru sannan a tsamo shi in ma zai shiga aljanna. Sannan hadisi ya tabbata cewa duk wanda yake shan kayan maye za a tilasta masa a ranar kiyama ya sha abin da yake da gwalo da ruwa na ciwo na 'yan wuta, irin ciwon ko kuma irin idan aka ƙona 'yan wuta, jinin da yake kwarara da abin da yake miki da yake kwarara daga jikinsu, to shi za a tilasta masu shan kayan maye su sha shi a ranar kiyama. Shine ruwan shan su a ranar kiyama, sai an tilasta musu. Dini wa bal kenan, shine za a ce dole wannan shine ruwan shan su, ruwan ciwo na 'yan wuta da aka ƙona su a wuta yake kwarara, da ciwon da ruwan da jinin da komai za a haɗa a ba su sha. To kaga wannan a lahira ke. Sannan wanda suke masu zina, shi ma misali ake bayarwa hadisai lokacin da wannan hadisin da muka sha karanta shi, wanda manzo Allah ya yi tafi a mafarki, wasu mutane guda biyu suka tafi da shi, suka yi sama da shi. Daga cikin mutanen da ya gani shine sai ya leƙa cikin tanderu, a tannur kenan, sai ya ga wasu mata da maza wanda suke ba su da kaya a jikinsu, wanda wuta ce take ci balbalbal a cikin wannan tannur ɗin. Su ne mazinata a duniya, azaba da za a yi dinga musu kenan. Sannan wata ko wata magana ko wata ruwayar aka ce za a halicci wasu macizai da da sauran za su dinga cizon su a jikinsu gaba ɗaya da kuma al'aurarsu gaba ɗaya. To wannan shine abin da ake nufi da almuhlikat, abubuwan da suke halakawa a addini. Shine abin da in ka aikata shi a duniya za a ce kana da hukunci kaza a duniyanci, sannan a lahira za a yi maka alkawari na azaba in baka tuba ba daga wannan abun. Yana daga cikin abubuwa masu halakarwa su ne manyan zunubai waɗanda ƙarshensu suke haifar da narko da tsanani daga Allah ga wanda yake aikata su zai samu idan mutum ya halaka a kai bai tuba ba. Don a duniya za a masa hukuba in bai mutu ba, sannan a lahira kuma a yi masa azaba. Wannan shine a takaicen takaicewa abin da ake nufi da abubuwa masu halakarwa. An gane?
Ta'arifin ko? Abu na biyu, khatarul mubiqat, hatsari na abubuwa wanda suke masu halakarwa. Daga ciki hatsarin abubuwa masu halakarwa na farko shine suna sanya imani ya rauni. Daga cikin waɗannan abubuwa da suke sa, ko kuma abubuwa masu hatsari da za mu magana a kansu wanda suke halakarwa, su ne na farko suna raunata imanin mai yin su ko mai aikata su. Kamar sata ce, kaga sai da aka ce sai an zara imanin wanda zai sata sannan ya sata, mai zina sai an cire imanin sannan ya zina. To haka wanda yake aikata irin wannan suna raunata imanin mutum, sai a waye gari, a waye gari, a waye gari, ƙarshe sai ya rasa imaninsa. Sannan waɗannan abubuwa masu halakarwa suna kaiwa, daga cikin hatsarinsu shine suna ƙeƙasar da zuciya, suna sa zuciya ta ƙeƙashe ta bushe, ba tsoron Allah, ba tausayi, ba tsoro, ba rahama, ba jin ƙai, duk zuciya za ta koma wannan saboda mai aikata waɗancan abubuwa masu halakarwa. Abubuwan da suke halakarwa suna sa zuciya ta bushe, kamar yadda Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sannan sai zukatansu suka bushe bayan haka, bayan duk abin da suka aikata na sabo, Allah ya ce ka su yi kaza suka aikata, ku yi kaza suka ƙi, to sai zuciyar ta ƙeƙashe ta bushe kamar dutse. Aka ce kai fahiya kal hijarati ma aw ashaddu qaswa, ko sun fi dutsen ma bushewa zukatan nasu, domin dutse akwai wanda yake kwararar da ruwa, akwai wanda yake tsagewa, akwai wanda yake gangarowa daga sama don tsoron Allah. Saboda haka zuciyar sai ta zama ta ƙeƙashe fiye da dutse ma. To daga cikin haɗarin abubuwa masu halakarwa shine ƙeƙasar da zuciya. Sannan daga cikin hatsarin abubuwa masu halakarwa shine suna wajabta ko kuma suna janyo fushin Allah da uƙubar Allah ga wanda yake aikatawa. Duk wani babban saƙo a Ƙur'ani da hadisi zaka ji an faɗi narko ko an faɗi la'anta, kama a ce la'anallahu washima wal mustawshima, la'anallahu wasila wal mustawsila, ko la'anallahu al mutashabbihat min al mutashabbihina bir rijal min ar-rijali bin nisa wa nisa'i min ar-rijal, aw kama qala sallallahu. Duk wannan hadisi ne da zaka ji an ce Allah ya la'anci masu tsaga, ko da wacce ake yi wa da wacce ta yi, da mai ƙarin gashi da wacce aka ƙarawa, da wanda yake kamanceceniya da mata daga cikin maza, da macen da take kamanceceniya da maza daga cikin mata. Duk wannan hadisi ya tabbatar da la'anta a kansu. To kaga wannan ya zama me daga cikin alkaba'ir. Sannan ƙarya ita ma tana cikin alkaba'ir. To shine abin da ake nufi, wannan abubuwa daga cikin abubuwa masu halakawa suna sa Allah ya yi fushi da mai yin su, sannan kuma ya cancanci uquba a lahira in dai har bai tuba ba kafin mutuwarsa. Sannan waɗannan abubuwa daga cikin hatsarinsu akwai hatsarin da yake shafar mutum shi a karan kansa, shine kamar wancan ɗin da na faɗa, ya raunata imanin mutum, ya ƙeƙasar da zuciyar mutum, sannan ya wajabta mutum fushin Allah da hukubarsa. Wannan kai ya shafa, kai mai yin abun, hatsarin abu. Sannan akwai hatsarinsu da yake shafa society gaba ɗaya, al'umma gaba ɗaya da al'umma da zamantakewar al'umma, dalilin mai aikata waɗannan abubuwa masu haɗari, wannan abubuwa masu halakarwa. Na farko shine yana kaiwa ga tu'addi ila al-fawda al-akhlaqiyya, yana kaiwa zuwa ɗabi'u na mutane su zamto sun lalace, ɗabi'u na mutane su zamto ba tsari. Dalilin me? Kamar lokacin da zinace-zinace yawa cikin al'umma, za a ga an samu iktilatul ansab, cakuɗuwan nasaba. Za a ce wani an rasa babansa, wance an rasa mahaifinta, sai a samu cakuɗan nasaba, wane da wane nasabarsa ba shi da nasaba mai kyau, wane kaza. To shine wannan yana kaiwa ga wannan abubuwa masu halakarwa, in ana aikata su suna sa zamantakewa ta munana wajen ɗabi'un mutane, wajen ɗabi'un mutane. Sannan suna rusa ko kuma yanke alaƙa da take tsakanin mutane, sannan kuma yana rusa aminci.
Da ake da shi a zamantakewa. Domin duk wanda suke aikata waɗannan abubuwa masu halakarwa, kaman sata, kaman kisa, kaman fashi, duk wani abubuwa ne da suke sa a samu rashin zaman lafiya a zamantakewa al'umma. Domin lokacin da aka ce an samu yawaitar kashe-kashe, to kaga ba zaman lafiya. Kullum ana ɗar-ɗar-ɗar, kullum ana cikin jin tsoro, za ka fita za ka dawo ko ba za ka dawo ba, a'a an sace ko an ɗauke ka ko an kashe ka. Duk wannan muhlikat ɗin daga cikin abubuwan da suke halakarwa, suna kaiwa ga zamantakewar mutane ta dagule, zamantakewar mutane ta ƙi daɗi, zamantakewar mutane ya zamto ba aminci, ba abin da yake yarda, komai zai iya faruwa. Saboda me? Za ka iya fita a ha'ince ka, za ka iya fita a sace ma kaya, za ka iya fita a maka fashi ko a kashe ka ko a maka wani abin da yake na illa. Duk wannan yana daga cikin hatsarin da yake janyowa aikata abubuwa wanda suke masu halakarwa a takaici. To abu na uku a mahadarar mu, duba da muhimmancinsa, shine almubikat, abubuwan da suke masu halakarwa. Akwai abubuwa guda 20 da na tato wanda yana da kyau mu ji su kuma mu kiyaye su. Guda 20 ne, ba wai dan su kenan ba, abubuwa ne da yawa, ba ma ka ɗauko muhimmai guda 20 daga cikin abubuwan da suke halakarwa, wanda idan mutum ya kiyaye su, insha Allah zai zauna lafiya a cikin rayuwarsa. Amma idan mutum ya tsinci kansa yana daga cikin masu aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ko wasunsu ma bayan wannan, to yana daga cikin aikata ko yana daga cikin waɗanda suke aikata abubuwa masu halakarwa. Zai iya halaka tun a rayuwarsa ta duniya, sannan kuma a lahira ya haɗu da hukuma Allah madaukin sarki. To yana da kyau a kiyaye, sannan kuma a ji su, a saurara da kunnen basira domin a kiyaye su. Abu na farko mafi hatsari daga cikin abubuwan da suke halakawa shine ashirku billah, shirka da Allah. Ka sanya wa Allah abokin tarayya a cikin ibada, wannan shine mafi girman zunubai, domin Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Allah baya gafartawa a yi shirka da shi, a yi tarayya da shi da waninsa a cikin wata ibada, nau'in ibada da ake wa Allah. Shirka kala-kala ce, akwai shirkun akbar, akwai shirkun asgar, akwai shirkun fil itiqad wal iradat. Akwai babbar shirka, mun sha faɗa a karatu, babbar shirka da take fitar da mutum daga musulunci, dalilin aikata ta ta yi ridda gaba ɗaya. Kamar misali shine yanka. Yanka ibada ce da ake yi wa Allah, a nemi kusancin Allah, domin Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka da kuma yanka, ka yi dan shi. Sannan qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce rayuwata da mutuwa na da yanka na din na Allah ne, saboda Allah zan yi. Ba a yanka ga wani sai dan Allah, domin yanka ibada ne, abu ne da ake yi don a nemi kusancin Allah da yadda Allah. In ka yi ga wani Allah, ka kafirta, ka fita daga cikin musulunci. Kamar wani aljani ya ce ka yanka dabba kaza, ka bi umarninsa ka aikata, to ka fita daga musulunci, domin yanka ibada ce da ta keɓanci Allah shi kaɗai. Daga cikin babbar shirka shine roƙo, roƙon wani Allah, ko annabi ko mala'ika ko wani aljani, ka roƙe shi neman agaji ko neman taimako, ko ya biya maka wata buƙata, ko ya yaye ma wata damuwa, ko ya kare ka daga wani sharri, ko ya sau ya bayi mai maka arziki, ma'ana ya azurta ka. Haka dai duk wannan addu'a huwal ibada. Addu'a ibada ce, domin Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an. Idan bayana suka tambaye ka game da ni, ina nan kusa, ina amsa kiran wanda ya kira ni, addu'a wanda ya roƙe ni. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Haka aka ce, wanda suka yi girman kai game da bautata, Kaga ibada bauta ce, za su shiga cikin jahannama suna kaskantattu. Saboda haka wannan shine misali kaɗan daga cikin misalan babbar shirka. Akwai ƙaramar shirka, shine kamar neman, kamar rantsuwa da wani Allah, ka yi rantsuwa da wani mala'ika ko da annabi ko da wani wali ko da wani shehi. Ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya shiru. Man halafa bi ghairillah faqad kafara aw ashrak. Wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka ko ya kafirta. Saboda haka rantsuwa tana daga cikin, ka rantse da wani Allah, wannan yana daga cikin ƙaramar shirka wacce ba ta fitarwa daga musulunci, sai dai hanya ce da za ta kai ka ga aikata babbar shirka da in ba kai hankali ba. Daga cikin ƙaramar shirka akwai riya, shine yin aiki don wani Allah. Asalin ibada ce ake yi don a nemi kusancin Allah, sai ka yi bi kasadi sana'in nasi alai, ka yi aikin ko ka yi ibada don mutane su yabe ka ko ka burge su. Sallah ce, karatun Qur'ani ne, sadaka ce, sai ka yi don mutane su yaba maka, don mutane su jinjina maka, don mutane su ce lallai wane mai kirki ne ko lallai wane kaza ne. Ka gari ya ta shiga. Wannan shi ma na daga cikin mai ƙaramar shirka. Ko neman agaji ko neman taimako ko neman tsari. Wani abu ya taso maka ka ce ina neman tsari da wani. Ko wa annahu kana rijalun min al-jinni ya'uzuna bi wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uzuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Kamar yadda Allah ya ce wasu mutane daga cikin mutane suke neman tsari daga cikin wasu aljanu, hakan sai ya ƙara musu girman kai da jiji da kai, har ana neman tsari da mu. Saboda haka neman tsari ba a neman tsari da kowa sai Allah. In kai tuntuɓe Allah za ka kira subhanallah, in za ka zauna ka ce bismillah, ko in za ka hau tudu ka ce Allahu akbar. Irin wannan ba a kiran kowa wajen zama ko wajen tuntuɓe ko wajen tashi sai Allah, ko annabi ba a kira. Ba za ka ce ya Rasulallah in za ka zauna ko in kai tuntuɓe. Wannan ba mahallinsa ba ne. Neman agaji, neman taimako, neman tsari da ana yin sa ga Allah, ko ba a yi ga wani Allah. To wannan yana daga cikin ƙaramar shirka. To wannan shine abu na farko fa daga cikin abubuwa masu halakawa, shine shirka. Kowace, ko babbar ko ƙaramar, na ba da misalin babba, na ba da misalin ƙarama a taƙaice. To sai ɗabaka na uku shine a shirkun fil iradat wa niyya. Shi ma na ba da misali a ɗazu, shine shirka a cikin niyyarka da abin da yake, abin da zaka nufata, sai ka sanya shirka a ciki, ka sanya ba dan Allah za ka yi shi ba. To ne shi ma yana daga cikin abubuwa masu halakarwa wanda mutum zai yi nadama a ranar kiyama. Ya yi aiki, ya yi abubuwa, ya yi abubuwa, sai a ce ai ba komai, ba dan Allah kai ba, ka je dan wanda kai dan su su baka ladanka, amma a wajen Allah baka da komai. Mutane dole ya kamata a kiyaye wannan abu ne mai hatsarin gaske, wannan shirka din. Duk abin da zai kai ga ka aikata shirka, ka saba wa Allah, to ka nisanci shi, ko karamar shirka ko babbar shirka, ko wace irin shirka ce. Abu na biyu daga cikin abubuwa masu halakarwa shine asihir, sihiri, tsafi, duk yana ɗauka. Shine aikata wannan sihirin kuma ya tasiri ga mutane ta hanyar abin da yake ba daidai ba. Wannan yana daga cikin manyan zunubai wanda suke kaiwa zuwa ga halaka. Domin Allah ya faɗa ya ce wa ma kafara Suleiman walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Annabi Ibrahim, wannan annabi Suleiman bai kafirta ba, sai dai shedanu su suka kafirta, suna sanar da mutane sihiri. Kaga sihiri kafirci ne kenan, boka kafiri ne. Kuma haddu sahir shine hukuncin mai sihiri a sare kansa da takobi. Sihiri kala kala ne. Sihiri wanda zai haukatar da mutum ko ya sanya soyayya tiwala wanda zai janyo mutum ya so wani, miji ya so matarsa ko mata ta so mijinta, duk wannan sunansa sihiri, haramun. Ko a sanya ƙiyayya, ko a sihirin tasrif, sihiri da za a juyar da mutum ya manta da mutum kwata-kwata, Uwa ta manta da ɗanta, uba ya manta da ɗansa, kwata-kwata a rayuwarsa ya manta da shi. Ko mace ta manta da mijinta, ko a sanya mata ƙiyayyar mijinta, ko namiji a sanya masa ƙiyayyar matarsa, ko a raba tsakaninsu, tafrik kenan, ko a kashe mutum, ko a jefi mutum, ko a haukatar da mutum. Duk wannan sihiri ne, haramun ne, kafirci. Yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Haddinsa aka kama mutum yana yin wannan shine a sare kansa. Wannan malamai da sahabbai gaba ɗaya sun tafi akan hukuncinsa, shi wannan mai sihiri. Sannan yana iya kasancewa ta hanyar mai al'arraf ko kuma alkahin. Arraf shine ɗan duba wanda zai duba maka, zan yi aure, zan yi kasuwanci, ko wannan tafiya da zan yi akwai alkhairi ko akwai shari, sai a zana. Ko at-tanjim kenan, ko akwai wanda suke at-tanjim da tauraro da abin da ilimin tauraro da suke, ko akwai wanda suke yi da ƙasa a shafa a shafa, ko a ce kaza kaza, wannan auren ba alkhairi, wannan auren zai haifar maka da matsala, wannan auren kaza kaza kaza, ko wannan tafiya kaza. Akwai wanda suke a tsiyara na canfi da suke da tsuntsaye, da safe mutum sai ya zo ya tarwatsa tsuntsaye akan bishiya, to suna yin dama, to wannan tafiya akwai alkhairi. In suka yi hagu sai ya fasa tafiya ya ce ba alkhairi. Ko duk wannan yana daga cikin me abin da suke na wannan sihiri. Saboda haka yana da kyau a kiyaye duk abin da za a ce falasin ne, ko abin da zai zamto kauce hanya ne, a kira sunayen aljanu, sunayen kaza, ko hatim, ko a rubuta hatimi sunayen aljanu da sita da waye, ko a kwalma ɗana a yi waye, walaƙad hammat bi, a rubuta wa hammat biha, ko irin wannan. To a ce za ka rubuta kaza, ko ka je ka kona da kaza, ko a rubuta a bakin allo, duk irin wannan yana daga cikin abubuwa masu hatsari, abubuwa masu halakarwa. A kiyaye, yana daga cikin abubuwan da suke halakarwa, mai yin su da wanda ake yi wa zai halaka, zai taɓe, ƙarshensa ba zai kyau tun a duniya, sannan a lahira kuma zai jira sakamakonsa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya wannan yana daga cikin abubuwa masu halakarwa, masu hatsari, wanda kuma za su iya kai ga mutum ya halaka a duniya, a lahira kuma ya girbi abin da ya aikata. Abu na uku a taƙaice daga cikin abubuwa masu halakarwa shine qatlun nafsi, kashe rai bi gaira haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Zubar da jini ko kashe mutum wanda Allah ya haramta a kashe shi in ba da shari'a ba, haƙƙin shari'a ba, wannan yana daga cikin manyan abubuwa masu halakarwa, yana daga cikin abubuwa masu hatsari. Aka ce ka je ka rushe Ka'aba, shi ya fi sauƙi da a ce ka zubar da jinin mutum musulmi guda ɗaya. Ka dubi alfarmar Ka'aba da girmanta, amma mafi ya fi ɗan sauƙi-sauƙi ka rushe ta gaba ɗaya da a ce ka soke ko ka kashe mutum guda ɗaya. Wani sana'arsa kenan, wani hayarsa ake, a ce za a baka haya kila kina ko wanda ake ɗaukar su, a ce za ku kashe mutum a biya ku kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Da wanda suke ma 'yan ta'adda masu kashe mutane ba su da aiki sai wannan, kuma su kwana lafiya. Wannan yana daga cikin abubuwa masu halakarwa, kashe mutum. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wannan sako ne aka lissafa wannan abu. Wanda ya kashe mutum musulmi da gangan, fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, sakamakon sa wutar jahannama, zai dawwama a cikin ta. Dawwama shine zai daɗe, ko da yana da imani, in musulmi ne zai daɗe a cikin wutar jahannam. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah zai fushi da shi, wa la'anahu, zai la'ance shi, wa adda lahu azaban azima, sannan zai tanadar masa azaba mai girma dalilin kashe. Kisa yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Sannan a cikin shari'a, wanda suka taru suka kashe mutum, ko da mutum 100 ne, za a lissafa su kuma duk a kashe su. Ko da mutum da ya suka kashe, duk wanda ya ba da gudunmawa ko da shawara ko da makami ko da nuna wanda za a kashe, ya ba da shawara, to duk a musulunci hukuncin su ɗaya. Mutum ɗaya suka kashe, kai makami ka kawo, kai kuma shawara ka kawo yadda za a kashe shi, kai kuma ka ba da supporting aka tafi da kai aka yi wannan kisa, ko kuma ka je ka nuna yadda ya buya aka kashe.
To kai ma kana cikin wanda suka kisa. Duk shari'a ta tashi ta musulunci, gaba ɗayan ku za a kashe ku saboda rai ɗaya da kuka kashe. Wannan shine shari'a ta musulunci. Shi yasa aka ce idan ka ga mutum ya taho da makami tsirara ya biyo wani mutum, shi kuma wanda ya zo ya wuce ta wajenka sai ya ɓuya, sai ga wani ya taho da makami yana neman sa, kakka nuna masa hanya. In dama ya ce hagu yayi, ya halatta kai ƙarya a wannan lokacin, ka ce yayi hagu alhalin dame, ko kuma a'a ban san inda ya ba, kuma gashi ka san ya laɓe a waje kaza, to a nan ƙarya ta halatta. Idan ka nuna masa ya je ya kashe shi, kai ma kana da kamasho, da kai da shi kun yi kisa, da kai da shi kun yi kisa. Saboda haka wannan abu ne mai hatsari. Kashe rai ba tare da haƙƙin shari'a ba yana daga cikin abubuwan da Allah ya haramta. In dai ba mutum ya kashe wa nafsu bin nafs da aka ce in mutum ya kashe rai shi ma a kashe shi, wannan shari'a ta yarda. Da wanda ya ba addinin sa, wanda ya ridda shi ma a kashe shi, an gane? Da kuma wanda ya zina mai aure shi ma ya halatta a yi rajamunsa, a jefe shi har ya mutu, mace ko namiji. To in dai ba wani haƙƙin shari'a ba, kashe mutum yana daga cikin abubuwa masu halakarwa, an gane ko? Abu na huɗu daga cikin abubuwa masu halakarwa shine aklur riba, cin riba, ta'amuli da abin da yake ita riba din a cikin dukiya, ribar da aka haramta a yi mu'amala da ita a cikin kasuwanci, ko dai ribal fadl ko ribar ziyada ko kuma ribar nasi da ake magana, ko riba ta fifiko ko riba ta ƙari ko riba ta jinkiri. Gashi nan kala kala a cikin Umdatul Ahkam an kawo muku ababi na kasuwanci wanda yake nuna riba kamar ta ƙari. Mutum zai nemi bashi a wajenka 10,000, sai ka ce masa to zan baka 10,000, in ka tashi biya na 12,000 za ka biya ni. An gane? Wannan riba ne, shi ma yana daga cikin riba, ribar fadl ko ziyada. Bashi zai karɓa a ce sai an ƙara ma, da sharaɗin sai ka ƙara mun kaza, wannan riba ta shiga. Sai dai in mutum ya baka 10,000 rance, to da ka tashi sai ka ƙara masa 2,000 ko 5,000, ba shi yayi sharaɗi ba, kai ka ga damar jin daɗi da ya maka, taimaka maka da ya baka bashi, kai masa ihsani, baran ƙara mai 5,000, ba laifi ba ne wannan, tunda ba ku sharaɗi da shi ba. Illa shine ku sharaɗi da mai kuɗin, in na tashi ko in ka tashi zaka biya ni kuɗi na dubu kaza ne, amma zaka ɗoran kaza, kaga riba fadl ko ziyada. Sannan kuma daga cikin riba shine wajen canji, ana iya samun a wajen canjin kuɗi sai aka ce illa mislin bi misl ko yadan biyadin, ya zamto hannu da hannu, sannan misali da misali, ka samu fifiko. Kamar 1,000 ce kake so za a baka canjin yan naira biyar biyar ko yan naira goma goma ko ashirin ashirin, sai a ce za ka ba da 1,000 amma na 900 za a baka, riba ta shiga. Ai duk ɗaya ne, wannan sabo ne ko wannan adadi ne, amma kuma dan wannan sabo ne ai kuɗin iri ɗaya ne, ko ya canji aka baka. In aka fifita duk naira ce da naira, to wannan riba ta shiga. Da dai dala ne da naira, kaga waccan darajar waccan tafi wannan, za a iya samun fifiko, wannan ba laifi ba ne. Dala ɗaya adadin naira kaza take, tafi wannan kaza ɗin ko? To shine wannan an samu iktilaful wannan saɓanin wannan jinsin dala da naira, kaga ba darajar su ɗaya ba, dala ta fi daraja, naira kuma kuɗinta ba zai kai na wannan ma, an samu bambanci, wannan ba laifi, sai dai ya zamto hannu da hannu. Na'am.
50,000, 100,000, 16,000.
Na me to canjin ne? Eh.
Sai ka zo ka ba su 53 su ba da sababbi.
Eh, ka ɗora musu 3,000. Duk shi ne ai yana ciki. Yana ciki. Ko? Eh, to ai mutane san zuciya ko? San zuciya, neman kuɗi kawai, yaki halal yaki haram ko? Kamar yadda mutane suke. Shi yasa abubuwa ba albarka, za ka ana ta samun kuɗi, ana ta neman kuɗin, amma kullum jiya yau ba albarka ciki. Saboda haka wannan shine mislan bi misl ko? Kamar misali shinkafa, da ana baku misali shinkafa, wannan fara ce wannan ja ce ko? Zan baka kwano biyu na fara, ka bani kwano biyu na ja, tunda duk shinkafa ce, ba za a ce wannan kwano uku wannan kwano biyu ba.
An gane? Sai dai in dawa ce da shinkafa, kaga darajar ta ma'ana ta bambanta. Shinkafa kwano 2, dawa kwano 5 misali, wannan ba laifi, zai zamto hannu da hannu, na baka ka bani a take nan. Shi ma sai ya zamto ba jinkiri. Kan in baka naira yanzu 1,000 ko 10, ka canja min da sababbi, sai ka ce sai nan da gobe ko jibi, wannan jinkirin riba ta shiga. Sai dai a take nan in baka, kai ma ka bani, in transfer ne in maka, kai ma kai mun, wannan jinkirin shi ma riba ne. To ta'amuli da riba, kuɗin ruwa, wannan yana daga cikin abubuwa masu halakawa. Na.
Kamar irin
Na.
Wanda za sai na kawo.
Eh, kamar samfar yana kake nufi da wannan? Eh, to ai da bambanci. Eh, na darajar ba ɗaya bace. Eh, darajar ba ɗaya bace. Wannan za a iya fifitawa, ko za a iya fifita. Ana magana akan abin da yake darajar su ɗaya, darajar su ɗaya, sai a fifita saboda za ka canja min, ko ina son kala kaza, za ka canja mun, to sai ka ce sai na ƙara maka wani abu. Sai abin da yake darajar su ɗaya kuma kuɗin su ɗaya, amma ka ce da sharaɗin sai an ƙara ma za ka canja mu. Kamar dawa ce, akwai fara akwai ja, ko ka ce fara sai ka ƙara min kaza, ko ja sai ka ƙara min kaza, wannan shi ne ba a so. Amma in darajar ta bambanta, dan an samu fifiko ba laifi, in dai an yi hannu da hannu. An gane? Wannan shine a taƙaice ta'amuli da riba. Cin riba yana daga cikin abubuwan da suke halakarwa. Innal ladzina ya'kuluna riba ko allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Haka ce wanda suke cin riba a duniya ba za su tashi daga cikin kaburburansu ba sai kamar misalin wanda shaidan ya shafe su da hauka, haka za su tashi a haukace daga cikin kabarinsu. Masu cin riba ba su hayyacinsu, don saboda sun ce ai riba kamar kasuwanci take, innamal bai'u mislu riba, kasuwanci ai kamar riba yake. Ce aka ce Allah ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. Wannan shine a taƙaice abu na huɗu. Abu na biyar daga cikin abubuwan da suke masu halakarwa shine aklu malal yatimi, cin dukiyar maraya ta hanyar mamaye dukiyarsa da fin karfinsa akan dukiyoyin marayu ta hanyar zalunci da ƙetare iyaka. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyoyin maraya ta hanyar zalunci suna cin wuta ne, wuta balbal suke ci, kuma da sanar a sa su a wutar sa'ira. Cin dukiyar maraya yana daga cikin abin da yake abu mai halakarwa, mai yinsa baya taɓa albarka kuma baya taɓa zaman lafiya. Allah ba zai bashi ba, ya ci amana Allah, ya ci amanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ya hana ka, manzan Allah ya hana ka, sa aka ka kula da maraya. Ana wa kafilul yatim hatan ka hatan fil janna. Haka manzo Allah ya ce ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya kamar haka muke a aljanna, zai makoce ni. To ina ga wanda mafhumul mukhalafa, wanda yake cin dukiyarsa, wanda yake zaluntarsa, wanda yake fin karfinsa, kaga shi kuma yayi nesa da manzo Allah kenan, ba shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ammal yatima fala taqhar, aka ce wanda yake marmaraya kada ka fi karfinsa, ka cinye dukiyarsa, ka zalunci shi. Ana samun mutane da yawa suna mamaye dukiyoyin marayu saboda ƙananan yara ne, babansu ya mutu ya bar su, ƙanin babansu ne ko wan babansu ne, amma saboda rashin imani na wannan bawan Allah sai ya mamaye dukiyarsu, ya cinye ta, ya hana su, ko ya san musu wani abu kaɗan, yana ganin shi dawwama zai a duniyar, dawwama zai a duniyar. Da kai Allah ya ɗauke kuma ya kake tunani? Allah baya son shi ne ya ɗauke shi? Ko kuma kai dawwama za ka yi a duniya? Kaga ba haka ba ne, lokacinsa ne, ba dan Allah baya son shi ba, kowa da ajalinsa. Saboda haka ka ji tsoron wannan. Wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, sai aka ce falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Wanda suke jin tsoron za su bar yara masu rauni a bayansu, ko wanda suke jin tsoron za su bar yara masu rauni, ka je ka sa nan ba zuciya da su, suna jin tsoron in sun bar yara za su iya abin nan ɗinsu, za su iya tozarta su, su tsoron Allah. Ya ce wal yaksha Allah, Su ji tsoron Allah, su faɗi zance zance wanda yake na daidai. To sai Allah ya kula da me dukiyarsu da kuma iyalansu bayan sun bar duniya. To daga cikin abubuwa masu halakarwa shine a cin dukiyar maraya. Shi ma hanya ce, abubuwa ne masu halakarwa ƙwarai da gaske, wanda ayoyi da hadisai sun tabbatar da haka akan illar wannan da kuma hatsarin wannan. Abu na shida daga cikin abubuwa masu halakarwa shine a tawalli yawm zahab, shine juyawa da baya, gudu ranar da ake ko kuma daga ƙasar da ake yaƙi, a lokacin da ake haɗuwa da abokan gaba ana gwabza yaƙi, mutum ya gudu ya ƙi yaƙin. Ma'ana lokacin da aka samu ƙasa ana yaƙi, ana gwabza, ana jihadi, kai ka gudu daga ƙasar, ka ƙi yin yaƙin, ka ƙi shiga cikin wannan jihadin, yana daga cikin abubuwa wanda manzo Allah ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Daga ciki akwai wannan, shine ka gudu daga ƙasar da ake yaƙi fi sabilillah, ka ƙi yin yaƙin, ka ƙi taimakawa a yi yaƙin. Abu ne mai hatsari, shi ma abu ne mai halakarwa. Abu na bakwai daga cikin abubuwa masu halakarwa shine qazaful muhsinat al-ghafilat, shine ƙazafi ga mata wanda suke katangaggu masu rauni. Ka jefi mata wanda suke kamammu muminai, ka jefe su da zina ba tare da dalili ba, wannan babban saƙo ne. Shine ka dinga zargin mutum ko ka yi wa mutum ƙazafi, ka ce wane mazinaci, baka da hujja, ko wance mazinaciya ce, ka jefi mutum da wannan baka da hujja. Wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai masu halakarwa. Idan mutum ya jefi mutum da wani saƙo ko zunubi wanda mutumin bai cancanci abun ba ko baya aikata abun, to sai ya dawo kansa, sai Allah ya jarabce shi da abu, ko zina ce, ko liwatsi ne, ko kuma sata ce, ka ce wane ɓarawo, wane mazinaci ne, wane kaza ne, kuma ƙazafi kai masa, ƙarya kake masa, to sai Allah ya jarabce ka da wannan abu, sai ya juyo a kanka ka aikata wannan abu. Saboda haka jifan mumini ko mumina wanda yake kamamme, katangagge, wanda baya saɓan Allah, ka jingina masa wani abu, ka jefe shi da alfasha, ka jefe shi da zina, ka yi masa ƙazafi, to lallai wannan shi ma yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Mutum zai halakar da kansa ne a banza, saboda yadda kai wa mutum wannan ƙazafi, to ba zai faɗi ƙasa banza ba. Musamman bawan Allah da kaiwa mutum na Allah ne, na ƙwarai ne, ka jefe shi da wannan, to lallai Allah ba zai bakka ba. Kamar yadda ake samu a social media yanzu, shine sai ga an sa hoton malami ko hoton wani bawan Allah, an sanya masa mata haka a gefensa, ko ba masa wata shiga, masu editing, ko an samu sharrin editing yanzu, ko sai a ce masu editing ku yi kaza, ku yi kaza. Sharrin da ake ciki kenan. Sai a mai da mutum a sa masa abubuwa ko kayan mata da waye da sauran, ko a sa masa mace a jikinsa, ko ya waye haka dai, kaga abun ba kyan gani. Wannan fa ba abu ne mai sauƙi ba, ba ƙaramin abu ba ne. Daidai yake da kai wa mutum kasafi cewa gashi ya ɗauki hoto da mace, ko ya rungumi mace, ko ya riƙe mace, ko ya yi kaza, ka haɗa hoto ka yi ka watsa a duniya, ka ci mutuncinsa. To kana nan wannan abun sai ya dawo kanka. Sharrin abun da munin abun da kuma ƙazafin da kai wannan mutum ba zai faɗi ƙasa ba. Musamman bawan Allah wanda yake na ƙwarai, ka jefe shi da wannan, ka aibata shi saboda me? Kana ganin baki da kuɗi ba, ko kana ganin mai laifi ne ko kaza, ka bar shi mana, ka bar shi da abin da yake aikatawa. In baka yarda da shi ba, ba sai kai masa kazafi ba. Rashin hujja ita take sa mutum ya dinga zagi akan wani, ko ya dinga zagi akan wani, wane kaza ne, ko a yi masa kazafi, a jingina musu wani abu kaza. To yana da kyau shi ma a gane wannan, a kiyaye editing. Sharri da yake faruwa yanzu, a yi mutum editing, a sa masa sharri, a sa masa wata shiga, ko a sa shi kaza. Wannan yana daga cikin qazaful muhsinat al-ghafilat a zamanance. Yana daga cikin jingina wa mutum katangagge, ko mace ko namiji, ka jefe shi da wani sharri ko wani aiki ko wata albasha, to lalle wannan abun zai dawo kan mutum. Abu na takwas daga cikin abubuwa masu halakawa shine uququl walidai, sabawa iyaye. Sabawa iyaye yana daga cikin abubuwan da suke masu halakarwa manya-manya, wanda ayoyi da yawa da hadisai sun yi nuni ga haka.
An ce ka bi iyaye, ka kyautata musu, kar ka saba musu. Sabawa iyaye yana daga cikin manyan zunubai wanda tun a duniya ake fara girbar su, domin an ce laifi guda biyu ne tun a duniya ake fara ganin sakamakon su kafin ma a je lahira. Na farko shine sabawa iyaye, na biyu zalunci. Abubuwa guda biyun nan ba a jira a ce sai ka je lahira za ka fara ganin sakamakon su, tun a duniya za a fara sakan kawa iyaye da kame haƙi bin su, ka butulce musu, ka ƙi musu biyayya. To tun a duniya za ka fara ganin sakamakon hukukul walidai, saba wa iyaye. Duk wanda bai bi iyayensa ba, ya bijirewa iyayensa, tun a duniya za a ninninka laifin da ya yi wa iyayensa. Idan ka yi kaɗan, ka yi biyu, to za a ninninka ayanka su 10 ko 20. Ninninka shi ake, ba a ba da kaɗan. Saboda haka shi ma wannan yana da cin abubuwa masu halakarwa, mutum ya saɓawa ko kuma saɓawa iyaye. Domin Manzo sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wanda yake mafi cancantar haƙƙi, wanda ya kamata a kiyaye haƙƙinsa daga cikin mutane, shine sai yake a kyautata zamantakewa da shi, shine sai ya ce mahaifiya, mahaifiya, mahaifiya har sau uku, sannan mahaifi, sannan makusanta. Saboda haka taɓa haƙƙinsu ko saɓa musu yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Abu na tara daga cikin abubuwa masu halakarwa shine shahadatu zur, shaidar zur, ma'ana shaidar ƙarya. Wannan yana daga cikin mafi munin abubuwa masu halakarwa. Wannan yana musamman yana shafar a lauyoyi da kuma alƙalai. Mutum zai je ba da shaida akan ƙarya saboda an biya shi, saboda neman duniya, ko kuma a'a, haka kawai ma a zamantakewa ka je ka ba da shaida za a sai da wani fili ko wani gida, a lissafa ka cikin wanda za su ba da shaidar wannan filin na wane ko filin na wane ne, kuma ka sa hannu ka ce wane filinsa, ka sani. Shaidar zur, shaidar ƙarya, a ci haƙƙin wani, a ƙwace haƙƙin wani, kana sani. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Yana daga cikin abubuwa masu halakarwa, abubuwan da wanda yake aikata su zai halakar da kansu, kuma ba zai ƙarshe mai kyau ba. Ƙarshe zai ɗaiɗaice, ya lalace, ya mummunar cikawa. Masu irin shaidar zur ɗin nan da kuma shaidar ƙarya, a haye ka, ka je kotu, ka je ka ba da shaida ta ƙarya a fili ko a saboda a wani fili da za a sayar ko wani gida, ka yi rantsuwa har da Allah da Ƙur'ani. Irin wannan kuma za ka same su ƙarshen su baya kyau. Akwai wanda ya irin wannan saboda wani fili ko wata gona, ya shirya da wasu mutane maza da mata, ya ce ku je ku rantse a kotu, wannan filin nawa ne, wannan gonar tawa ce, ku rantse zan ba ku kaza. Suka rarrantse a wannan lokacin da Ƙur'ani. A take nan bayan kwana ɗaya biyu sai gudawa suka yi ta abin nan ko rashin lafiya, ba su daɗe ba suka mutu. Shi ma kansa wanda ya wannan abu bai kai labari ba, a daɗe ba Allah ya karɓi kayansa saboda shaidar su. Saboda haka abu ne mai hatsari, abu ne mai halakarwa. Abu na tara ko na 10 daga cikin abubuwa masu halakarwa shine al'aimanul gamus, shine rantsuwa wacce take masu turmutsa hancin masu yin ta a cikin wutar jahannama. Rantsuwa akan ƙarya, musamman a ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci, yaminul gamus kenan. Shine mutum ya rantse, wallahi wannan kayan kaza ne na siye su, in na sayar da su kaza zan faɗi, wallahi kaza, a ɓangaren kasuwanci kuma akan ƙarya. Mazala ya ce irin waɗannan su ne wanda ake kira masu yaminul gamus, rantsuwar da take turmutsa hancin masu yin ta a wutar jahannam. Kasuwanci ba a buƙatar sai ka rantse, ka faɗi gaskiya, ba sai ka rantse ba. Ko akan gaskiya ba a so mutum ya ringa rantsuwa akan kasuwanci. Ba ka kasuwanci sai ka haɗa da sunan Allah, ka wulaƙanta sunan Allah ko da akan gaskiya ne. Ballatana kuma mafi muni a ce kana rantsuwa akan ƙarya wajen kasuwancinka don ka jawo kwastoma wanda za su sai kayanka, ka sayar da wuri. Dama an ce mun fi ƙatin lisil ko tana saurin ƙarar da kaya ita wannan rantsuwa.
Sannan tana cire albarka kasuwanci. Ita wannan rantsuwa yaminul gamus, shi ma yana da cikin abubuwa masu halakarwa. Abu na 11 shine aymanul fajira allati yuqta'u biha haqqul muslim, shine rantsa-rantse na fajirci. Rantsuwar fajirci wacce irin wancan misalin da na baya shine rantsuwar da mutum zai yi don a ci haƙƙin wani mutum. Ka je ka rantse, wallahi gida ko gona ta wane ce, kuma akan ƙarya. Wallahi wannan gidan nawa ne, wallahi wannan gonar tawa ce, kuma akan ƙarya. Ka je ka rantse a kotu kuma a baka, ka tafi kana jin daɗi ko kana alfahari. To wannan shi ma yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Za ka samu irin wannan ba sa ƙarshe mai kyau, sannan ba sa zama lafiya a rayuwarsu. Ƙarshe za a ga komai da suka mallaka ya lalace, sannan sun shiga cikin matsala, sun shiga cikin tausayi, abin tausayi da kuma talauci da ƙasƙanci. Ƙarshe kuma su cikawa mara kyau, saboda haƙƙin mutum ba ƙaramin abu ne. Cin haƙƙin mutum, idan ka ci haƙƙin mutum baka mayar masa da haƙƙinsa ba, baka nemi yafiyarsa ba, ka mutu akan wannan, lallai mutum yana cikin hatsari da kuma halaka a ranar alƙiyama. An gane ko? Wannan shine abu na 11 daga cikin abubuwa masu halakarwa. Abu na 12 shine shirbul muskirat, shan kayan maye. Shi ma yana daga cikin abubuwa masu halakarwa, domin hadisi ya ce wala yashrabu sharibu hina yashrabuha wa huwa mu'min. Wanda yake shan kayan maye, kowane iri ne, ko wanda ake sha ne, ko wanda ake shaka ne, ko wanda ake shan ƙwaya ne, ko wanda ake allurarsa, baya yin wannan yana mumini, sai an zare imani yake yin wannan. Mai shan kayan maye, duk wani nau'in kayan maye, abin da zai tafiyar da hankalin mutum, ko ya gusar da hankalin mutum, ko ya juyar da hankalin mutum, wannan shine kayan maye. Ta kowanne fuska, ta kowanne kwaskwarima aka yi, ko abin da yake halal ne, idan aka yi wani amfani da shi ko aka juyar da shi sai ya bugar da mutum, kamar magani na mura, a shanye overdose da ake, ko kwalba biyu, kwalba uku mutum ya sha har ya yi maye, to ya sha daidai yake da wanda ya sha giya, hukuncinsu ɗaya, daidai yake da wanda ya sha giya. An gane ko? To wannan abubuwa su ma, shan kayan maye, suna daga cikin abubuwa masu halakarwa, wanda idan mutum ya mutu akan wannan, zai mutu akan rashin ma'ana, ba tare da imani ba, mai yin wannan shan kayan maye din. Abu na 13 daga cikin abubuwa masu halakarwa shine man'u zakka, hana zakka. Mutum dukiyarsa ta kai nisabin da zai bayar da zakka ta dukiya ko ta amfanin gona, ya ƙi ba da wannan zakka, to lallai a ranar kiyama an ce wanda suke ba sa ba da zakka, za a narka wannan dukiyar tasu, a yi musu tufafi da ita, wando da riga, a narka musu ita, a narka a dinga musu azaba da ita, adadin dukiyar da suka ƙi ba da zakkarta. To yana daga cikin abubuwa masu halakarwa hana haƙƙin Allah. Zakka haƙƙin Allah ne. Ta yanda masu kuɗi, in dukiyarsu ta kai nisabin ba da zakka, su ba da ita ga talakawan cikinsu wanda suke tare da su, ba a ɗauke ta a kai ta wani gari ba ko wata ƙasa. Inda ka samu kuɗin kai kasuwancin, in kasuwanci ne, a garin da kai kasuwancin a nan ake ba da zakkar. Ko ta amfanin gona ce, a garin da kai noman, shi ma a nan mutanen da suke su za ka ba. Sai dai in babu buƙata, sun wadatu, sai a ɗauka sai a kai ta maƙotan wannan garin. An gane ko? Wannan shi ma yana daga cikin abubuwa masu halakarwa, hana zakka. Wanda yake hana zakka yana cikin hatsari kuma yana cikin halaka idan bai tuba ya dawo ya ci gaba da bayarwa ba. Abu na 14 daga cikin abubuwa masu halakarwa shine barin aikin hajji tare da mutum yana da iko akan yi, domin Allah ya ce walillahi ala nasi hijjil baitu man istata ilaihi sabila. Haƙƙin da yake na Allah akan mutane shine su ziyarci ɗakin Allah ga wanda yake da ikon zuwa. Kana da iko, Allah ya hore maka, kana da guziri, kana da komai, dabbar da zaka hau ko kuma abin hawan da zai isar da kai ka je ka sauke farali ko da su ɗaya ne, dama shine guda ɗaya na wajibi, ka ƙi zuwa, to yana daga cikin abubuwan da suke masu halakarwa. Sannan kuma kayi babban saƙo, yana daga cikin alkaba'ir, manyan saƙo masu halakarwa, ƙin zuwa aikin hajji. Mutum yana da ikon zuwa, mace ko namiji.
In dai ya zamto baligi ne wanda aikin hajji ya wajaba, yana daga cikin rukunan musulunci guda biyar, shine gabatar da aikin hajji ga wanda ya samu ikon zuwa. Abu na 15 daga cikin abubuwa masu halakarwa shine sata. Sata tana daga cikin abubuwan da suke halakar da ma'abocinta a rayuwarsa tun a duniya. Zai samu sakamako mara kyau ta hanyar in an kama shi za a yanke masa hukunci, in ya kai nisabi za a yanke masa hannu. Domin an ce wanda ya yi sata aka kama shi ya kai nisabin da ake yanke hannu, a yanke hannunsa da dama. In aka sake kama shi yayi, a yanke na hagu. In aka sake kama shi yayi, a yanke kafarsa ta dama. Ana sake kama shi kuma sai a kashe shi. Kaga haddi tun a duniya kenan. A lahira kuma shine wanda aka ce zai zamto kamar shine muflis, fallashashe, wanda za a yi masa tonan asiri a lahira. Mutum ne zai zo ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi sadaka, ya yi waye. To amma matsalar shine ya saci dukiyar wani, ya yi wa wani kazafi, ya ci mutuncin wani, ya zagi wani, ya ci dukiyar wani. To a ranar lahira ba dirhami, ba naira, ba dala, ba kaza. Sai dai mai aikin alkhairi da shi ake kisasi. Za a ce to za a yi ladanka a biya wani ladansa ko haƙƙinsa da ka ci ko dukiyarsa da ka ci. Za a yi ta iba ana biyan mutane har sai aikin alkhairinsa ya ƙare. Daga nan kuma za a ce ai bai gama biyan mutane ba, sai a dinga ebo rago zunubansa, ana rago zunubansa, ana ragowa, ana ɗora masa gwargwadon zaluntar da wane kai ko gwargwadon satar dukiyar wane da kai. Za a ɗauko zunubinsa a ɗora, da ƙarshe sai a jefa shi wutar jahannama, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, shine al-muflis. Sannan wa man yaghlul yati bima galla yawmal qiyamah, wanda ya guluwi yayi sata zai zo da abun da ya sata a ranar kiyama. Akuya ce ka sata, zaka zo da ita a kanka tana kuka akuya. Raƙumi ne ka sata, zaka zo da shi a kanka. Saniya ce zaka zo da ita a kanka. Gida ne, dukiya ce, kuɗi ne, komai sai an tilasta ma. Sai ɗauwaƙuna ma bakilu bi, ɓangaren wanda suke hana zakka kenan ko, ma bakilu bi yawmal qiyam. Saboda haka zaka zo da shi a lahira, za a biya su, za a yi haddi, a yi kisasi ga wanda yake wannan sata ɗin. To ita ma sata dai tana daga cikin abubuwa masu halakarwa, masu hatsari. Sannan abu na 16 shine tarku salah, barin sallah yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Wanda baya sallah ko yake a sharuwan tsuntsaye wajen sallah, dama an ce baina rajul wa baina shirki wal kufur tarku salah. Tsakanin mutum da kafirci da shirka shine barin sallah. Kana daina sallah ka kafirta. Domin Allah ya ce a cikin Alqur'ani wata ayar Allah yake cewa fa wailul lil musallin allazina an salatihim sahun. Kaga wanda ma suke sallah din kenan, suke me wasa, suke rafkana game da sallolin su, ba sa yin su akan lokaci. Aka ce azaba wani kwari, wani waje a wutan jahannama ya tabbata akan su, ko wani narko za a yi musu azaba. To ina ga wanda baya sallah? Ina ga wanda baya sallah? To barin sallah ta hanyar wulakantar da sallah ko ta hanyar jayayyar sallah yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Domin sallah ka ta yi kyau, to za ka zauna lafiya. Sauran ibadu da sauran abubuwa na ibada ka za a karɓe su, a saurare su. Amma in sallah ta samu matsala, daga nan ka samu matsala, ba abin da za a saurare ka. Inda aka samu matsala a cikin sallar ka, barin sallah da wasa da sallah da jinkirin yin sallah da ƙin yin ta akan lokaci yana daga cikin abubuwa masu hatsari, masu halakarwa, wanda idan mutum ya mutu a wannan yanayi yana cikin matsala, sannan kuma yana cikin halaka. Abu na 17 daga cikin abubuwa masu halakarwa shine aklu amwalin nasi bi ghairi tibi nafsin, shine cin dukiyar mutane ba tare da daɗin rai ba, ta hanyar damfara, ta hanyar cuta, ta hanyar ha'inci, ta hanyar yaudara. Duk wata dukiya dai ta mutane da zaka ci ba tare da daɗin ran mai wannan dukiyar ba, shi ma wannan hatsari ne, zai shiga cikin almuflis ɗin wancan. Ka ci dukiyar wani, ka ha'ince shi, ka yaudare shi. Ha'inci ya yi yawa na mutane, yaudara ta yi yawa, da kuma mai damfara, yaho da ake da sauran abubuwa. Za a ci dukiyar mutum ba irin hanyar da ba a bi a zalunci mutum, a yaudare shi, a ci dukiyarsa, a yi waye. Mutum yana ganin ya ci banza, yana ganin ya ji daɗi, ya cuci wani, ai ba shi da wayo, ya yi kaza, bai san hatsarin da yake jefa kansa.
Gwanda ka saba wa Allah subhanahu wataala, ka nemi gafara sai ya yafe ma, da ka ci haƙƙin wani ka mutu baka nemi gafararsa. Domin haƙƙin wani Allah baya yafewa. In ka zalunci wani ko ka ci dukiyar wani ko ka ma'ana ka taɓa haƙƙin wani, Allah ba zai yafe ma ba duk istighfarin da za ka yi, sai dai in bai haƙƙin ne yafe. In bai yafe maka ba, a lahira sai an muku shari'a tsakanin kai da shi, ko a ibi ladansa a baka a bashi, ko kuma a ebo zunubinsa a ɗora maka. To shine cin dukiyar mutane ba tare da daɗin ransu ba, shi ma yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Daga cikin abubuwa masu halakarwa na 18 shine arriya, yin aiki don burge mutane ko don mutane su gani. Abubuwan da ake neman yarda Allah da shi da kuma neman kusancin Allah, ka yi don mutane su gani, don mutane su yabe ka. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwa masu halakarwa, wanda mutum zai yi ta aiki, zai yi ta aiki, zai yi ta aikin alkhairi a duniya, yana ganin yana aiki, sai ya je a ranar kiyama Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansura. Za mu gabato zuwa ga abin da suka gabatar na aikin su, sai mu sanya shi ya zamto kura a shekewa, babu shi, an sheke shi. Kai dan wasu ba dan Allah kai ba, zai zamto wannan aikin babu shi, aikin banza kai. To riya tana daga cikin abubuwa masu halakarwa da hatsari. Abu na 19 shine alhasad, hasada. Hasada tana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Allah ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Shin suna yi wa mutane hasada ne akan falalar da Allah ya ba su? Duk abin da kaga mutum yana ciki na ni'ima ko jin daɗi, Allah ne ya bashi. Idan ka dinga adawa da jin haushi akan wata ni'ima da wani yake da ita, to kana adawa da ikon Allah, kana mai adawa da abin da Allah ya bashi. Ba shi ya ba kansa ba, Allah ne ya bashi. Kai ma roki Allah sai baka. Hasada kala uku ce. Akwai hasada da take mutum zawali ni'matul gairi, shine kai ta fatan wata ni'ima da take a wajen wane ta gushe daga wajensa ta dawo wajenka. Wannan ita ma hasada ce. Da kuma nau'i na biyu daga cikin hasada shine wata ni'ima ko wani abu da wani yake da shi ya gushe daga wajensa ya rasa, kai ma ka rasa. Mafi munin hasada ke. Hasada ta uku ita ce ta halatta, gibda ke. Hasada ta halal shine wani Allah ya masa ni'ima, yana ciyarwa, yana taimako, yana sadaka, ka dinga jin ina ma ni ne wani, in dinga ciyarwa da taimako irin nasa. Wannan ta halatta irin wannan hasada. Kowa ne yana da karatun Qur'ani, yana aiki da Qur'ani, yana bin shari'a, ka ce ina ma ni ne wani, in zama shi, in dinga aiki irin nasa, in aiki irin nasa, in samu lada irin nasa. Wannan ya halatta. Kaga hasada guda uku. Wannan shine alhasadu. Abu na 20 na ƙarshe daga cikin abubuwa masu halakarwa a taƙaice, ba wai dan sun ƙare ba, shine albid'atu, bid'a. Bid'a tana daga cikin abubuwa masu hatsari, masu halakarwa. Shine ƙirƙirar wani abu a cikin addini da niyyar neman kusancin Allah, da niyyar neman lada a wajen Allah, wanda Allah bai ce kai ba, banza Allah bai ce kai ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke masu halakarwa, suna iya halakar da mai yin su. Domin ita bid'a, wanda yake aikata ta yana ganin addini yake, yana ganin lada zai samu. Da wahala mai bid'a ya tuba, saboda yana ganin addini yake. Sabanin wanda yake yana aikata sako, ya san sako yake. Zai kare ka daga afkawa cikin abubuwa masu halakarwa, wannan wanda muka kawo da ma wanda ba mu kawo ba. Na farko shine yana kasancewa da tsoron Allah, a takawa. Ka ji tsoron Allah. Bawan Allah ya ji tsoron Allah a ko da yaushe. Ittaqillaha haisu ma kunta. Ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ka yi mu'amala da mutane mu'amala mai kyau. Tsoron Allah shi yake tsare mutum da komai, yake tsare mutum da aikata duk wani abun da yake mai halakawa. Inda takawa, komai za a bari. Abu na farko kenan. Abu na biyu wanda zai kare ka daga afkawa zuwa ga aikata abubuwa masu halakarwa shine zikirullahi wa du'a, ambatan Allah da kuma addu'a. A dawwama wajen ambatan Allah da yawaita istighfari da faɗin la hawla wala quwwata illa billah, da kuma addu'a akan Allah ya tabbatar da kai akan addini da abin da yake daidai. Manzo Allah yana addu'a sallallahu alaihi wasallam, wanda shine yake da takawa, baya saban Allah, masumi ne.
Yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik aw ala ta'atik. Ya Ubangiji mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addini ko akan biyayya. In manzo Allah zai wannan, waye ya fi cancanta yi in ba mu ba? Saboda haka ayi ta addu'a, ayi ta zikirin Allah, a dawwama ambatan Allah da istighfari da faɗin la haula wala quwwata illa billah, da kuma roƙon Allah ya tabbatar da kai akan kakka zille, kakka kauce, ka je ka aikata abin da zai halakar da kai. Abu na uku daga cikin abubuwan da zai ba mu kariya wajen afkawa ga abubuwan da suke halakarwa shine gaddul basar, rintse idanu daga kallon abin da yake haramun, da kuma kiyaye farji, al'aura kenan. Mutum ya ringa rintsa idanuwansa, ya dinga kau da idansa da duk abin da zai in ya kalla zai kai shi ya aikata saƙo ko ya kauce hanya, to ya kau da kansa kai ya kalli wannan abin da zai sa dalilin kallonsa ya afka cikin haram, ko ya je ya zina, ko ya aikata wani abu, to ya rintsa idanuwansa daga kallon ko wata hanya da za ta kai shi zuwa ga aikata abin da zai halakar da shi rayuwarsa ta duniya da lahira. An gane ko? Wannan shine abu na uku wanda zai ba mu kariya daga afkawa. Abu na huɗu wanda zai ba mu kariya daga afkawa cikin abubuwa masu halakarwa shine as-suhbatu salihah, yin aboki da mutanen ƙwarai ko abota da mutanen ƙwarai. Ka lizumci mutane na ƙwarai masu tsoron Allah, ka zauna da su, sannan kai ka riga mu'amala da su, ka nisanci mutane da suke munana, abokai wanda suke ba na Garba. Domin za Allah ya gaya maka wanda yake abota da mutum na ƙwarai kamar wanda yake ɗauke da turaren almiski ne, ko dai ya baka kyauta ka shafa, ko kuma ka siya daga gare shi ka shafa ka ji kanshi, ko kuma in baka siya ba bai baka ba, in ka zauna kusa da shi dole zaka ji kanshi, ka amfana. Wanda yake aboki da mutumin banza ba na ƙwarai ba, shi kuma kamar wanda yake zaune da mai busa ziga zigi ne a makera, ko dai a yi rashin sa'a wuta ta tsallo ma ta ƙona kayanka, ya cuce ka, ko kuma a'a in bai ƙona ka ba, in ka zauna dole ka fito kana ƙauri, kana warin hayaki, kaga ya cuce ka. Saboda haka abin da zai kare ka daga afkawa da abubuwa ko cikin abubuwan da suke masu halakarwa shine yin abota da mutanen ƙwarai. Ka lizumce su, kai abota da su, kai mu'amala da su, sannan ka nisanci abota wanda suke ba na ƙwarai ba. Abu na biyar daga cikin abubuwan da za su ba mu kariya wajen afkawa ga abubuwan da suke masu halakarwa shine Alƙur'ani, da zamta karanta Alƙur'ani da sanin ma'anoninsa da neman ilimin addini. Ka sanya Alƙur'ani shine mai ɗebe maka kewa. Alƙur'ani a nisan ya zamto shine mai ɗebe ma kewa koyaushe. Ka dinga tadabburinsa da kuma halattar ilimin addini, halattar inda ake karantar da ilimin addini koyaushe zai sa mutum kullum ya dinga jin kuskurensa, ya dinga jin wannan abu kaza abu ne wanda yake haramun a musulunci, aya Qur'ani ta ce kaza, hadisi ya ce kaza. Inda kana halattar majalisi na ilimi, to lalle mutum zaka same shi koyaushe yana taka tsantsan wajen kiyaye aikata abin da zai halakar da shi, wajen kiyaye abin da yake saban Allah ne, da kuma yawaita karanta Alkur'ani din da tadabburinsa, sanin ma'anoninsa da saƙon da yake ciki. Duk wanda yake wannan zaka same shi yana da taka tsantsan wajen me tsara rayuwarsa da kuma ƙoƙarin me duk abin da zai yi sai ya taka tsantsan. Aya Qur'ani ta ce kaza, hadisi ya ce kaza, ko har ma'ana abu kaza halal ne ko haram ne, sai ya hararo aya Qur'ani ko hadisi. To in ya halatta ya auna da ilimin da Allah ya bashi na Qur'ani da hadisi ko sunna, to sai ya aikata. In kuma haram ne sai ya nisance shi. Domin Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wanda suke mafi tsoron Allah su ne malamai wanda suka san Allah, suka san ilimi na Qur'ani da sunna. Lokaci ya riga ya cin mana, ya ja ƙwarai da gaske, za mu takaita a nan, sai idan Allah ya kai mu wani wata za mu zo da maudu'in da ya kamata makamancin wannan ko kuma wanda yake na daban insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro Da firgici da talauci da yunwa, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako daga gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.